Maganin ‘yan mata ko mata aure ce. Allah sarki, da Allah ɗan kama mu. Ɗan kama mu.
Me zan kama maka?
Hutawa zan yi.
Hutawa?
Eh.
Ka rasa duk wanda zai kama maka a faɗin garin nan sai ni?
Ai kin san yanayin ban yi. Kai! Alhamdulillah. Haba baiwa Allah, ya ce ba musulma ba. In nemi taimako ki kama mun mu sauke shi kenan sai ya zama rigima. To, na ga kin yi ƙunshi, kin yi kwalliya amarya. Kuma ƙarshen ta cewa amarya ce aka ka ya kamata in baki sabis. Ko ba haka ba?
Me sabis?
A ba ke kuma sai an fito an faɗa miki ofalli. Kin ga wannan, ko mijinki ne ki haɗa mai, ke wannan ki ga. Yawwa, ko kefa. Wannan 3,500 ne, kuma sai kin ci ribar 20,000 a kansa. Ya haka?
To ni na ce ma ina neman magani?
To ai a musulunci ma cewa aka ka rinka yin sabis, ku matsalar ku kenan. Shi sa sai ki ga an dankara miki kishiya kina budurwa. Billahi lazi. Yanzu ɗauki wannan. Wannan a shayi kawai za ki sha shi. Wallahi kika sha wannan a shayi. Rike mana.
Shi na menene?
Ki riƙe to. Ga wannan bugun Abuja ne. Haɗa mana. Kin ga yanzu wannan 2,500 za ki bayar. Idan Allah ya taimake ki, ki ce ya canja, in ma motar nan ta ki ce, ki ce wata kike so, ki ga yadda za ku kare.
To wai duk waɗannan magungunan me ni na ce maka ban da lafiya? Lafiya ta kalau, ka zo ka same ni kawai sai magunguna kake ta bani.
To yanzu ke banda abin ki so kike yanzu a gaban mutane in faɗa miki na meye wannan? Kina mace ai kin san maganin me na baki. Ko? Ko kun fi son na ci a kifi? Eh, ko a kunun tsamiya. Ko kuma in baki na man shafawa. Bara na san maganin. Kin ga wannan? Wannan hadiyarsa zaki. Ko aure ya ƙara sai ya kori amaryar wallahi. Rike wannan. Eh, ko a baki na ciwon kugu. In bayan ki yana riƙewa ba, ko ciwon kai ɓari ɗaya. Baiwa Allah, ki ga matsalar kin baki magani. Ko yawan cin kunu ma shi ma akwai maganin sa wallahi. In ka ga mutum ya turɓune sai ka bashi wannan. Ka sha ɗaya da safe, ka sha ɗaya da rana.
Wai dan Allah wani irin mai magani ne kai?
To na fahimce ki. Na fahimce ki. Ku irin ku ne wanda dole a muku dole ma akan magani. Ya hajiya, tusa kika yi ne? Ko gudawa kike yi? Na baki na gudawa ko? Ai irin wannan ki fito ki.
Mu tafi. Me yake faruwa? Na ga wannan kuma ya zo ya tsaya da ke a nan gurin kai. Irin faratan nan ne kai wannan mutum.
Tun ɗazu ya zo sai maganan iskanci yake ta yi mun, magunguna waye waye duk ga su nan sai fito min da su.
Bawan Allah, yadda na ganka, tsaya ka ji mana, yadda na ganka ustaz ne kai.
Ni tsara ne za ka yi?
Eh, ai ustaz kun fi sabis. Kaga yanzu wannan in ka sha rabi, na rantse da Allah in ma ba ta da kuɗi sai ta aro kuɗi ta
Sa aka yi maka ina neman magani?
To ai sabis ne ya zama wajibi.
Wannan sai na haɗa shi da yara na sun
A'a, kaga ɗaya. Bara in ba.
Tun ɗazu fa yake ta mun maganan iskanci.
Bari kira yaran nan, sojojin nan ai suna can waje.
Kaga wannan. Idan ƙugunka ma baya komawa sai an ɗan mai da kai. Ka sha wannan.
Sa aka yi maka ba ni da lafiya ko yaya?
To Allah sarki.
Wannan Wannan irin mutanen banzan nan ne, bari ka gani.
Hajiya, ke ga aikin lada.
Za ka ɗau kayanka ka
Ke za ki fi kowa morewa maganin nan. Wallahi za ki fi kowa.
Mu je kawai, mu je. Wannan sai na sa yara sun mai mugun duka. Ɗau kayanka ka bar nan.
Kama mun, kama mun, Kama mun.
Ni zan da ni na sauke maka. Ɗau kayanka ka bar nan.
To.
Mutumin banza ga ka nan.
Bismillah.